Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kafa doka, Allah tada almar'ata siyabaha fi ghairi baitiha. Ko riga fa, kwaba kaya, bai halatta ki je ki cire kaya a wani gida ba gidan mijinki ba. Ina wacce take ballagaza, ina tana zuwa ya sai ta yaye hijabin ta wullar da shi, ta je gidan kawa. Ba a cire kaya, ba a cire dan kwali, ba a cire riga, ko za a sha iska ba a gidan miji ba sai da yaddarsa. Me yasa? Ba mamaki idan kika je gidan ƙauye kika cire kayan, mai gidanta yana nan ya ganki, ya sha'awarki. Nawa ne aka samu mutum ya nemi matar abokinsa? Ba mamaki ke ma ki sha'awar mai gidan. Ba mamaki balagaggun 'ya'yan gidan su ganki a wani yanayin da bai halatta a ganki ba. Kanki tsirara ne, waye kai ki na cire ɗan kwali a gidan da ba naki ba? Sai dai gaban iyayenki wanda su ya halatta su ganki a haka. Amma yanzu ba ma cire ka wanka ma ake zuwa a cire kaya a yi wanka, har a ɗauki tawul ɗin ƙawa a je a goge jiki da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka sai kin nutsu, ko baƙunta kika je sai kin nemi izinin mai gidan, kin gaya masa zan yi kaza, zan yi kaza. Wannan abubuwa ne masu muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi sahihi, riwayar Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, ya ce ma min imra'atin tada'u thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha, babu wata mace da za ta cire kayanta a wani gida da ba gidan mijinta ba, illa hatakati sitira bainaha wa baina rabbiha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ce duk macen da ta je ta cire kaya a wani gidan da ba gidan mijinta ba, suturar da take tsakaninta da ubangijinta ta yaga shi, ta keta wannan sutura ɗin. Kina cire kaya ba a gidan mijinki ba, kina kwabe dan kwali ba a gidan mijinki ba, ba da yaddarsa ba, ba da amintarsa ba, kin keta sutura da ke tsakaninki da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ma fa wai tsakaninki da mijin ba, a'a, tsakaninki da Allah mahaliccinki tabaraka wa ta'ala. Kin ga wannan magana babbar magana ce, ba magana ce wacce take ta wasa ba. Ki kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.